Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa cewa tabbas zai jarabce mu, tabbas zai jarabce mu bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wanda wannan wawu cikin wala nabluwannakum wawu ce isti'nafiyya, kenan an gama bayanin da ya shuɗe, yanzu an ɗauko wani sabon bayani. Sannan lamu muwatti'a ce lil qasmi. Nabluwanna shi kuma fi'ilun mudari'un mabniyun alal fathi littisalihi bi nuni tawkidi al muthaqqala wal fa'ilu damirun mustatir wujuban taqdiruhu nahanu wal kafu maf'ulun bihi bi shay'in al jar wal majrur muta'alliqani bi fi'lin qablahuma. Min al khawfi al jar wal majrur muta'alliqani bi makhzufin sifatin li shay wa jumlatu nabluwannakum la Muhalla laha min al i'rabi li'annaha jawabu qasmin mahzufun, li'annaha jawabu qasmin mahzufin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce tabbas za mu jarabce ku da wani abu min alkhawfi na tsoro, wal ju'i da kuma yunwa, wa naqsin min al amwali da kuma tasgaro na dukiya, wal anfusi da rayuka, wa thamarati da kuma shukoki, wa Bashir sabirin, ka yi ma masu haƙuri bushara. Waɗanda suka yi haƙuri to babu shakka za su haɗu da alkhairin da yake cikin wannan jarabawar. Malamai suka ce albala'u huwa al-ikhtibar wal imtihan, wato shine gwaji da kuma jarabawa. Allah zai gwada mu kuma zai muna jarabawa, ya gani shin imanin mu na gaskiya ne, imanin mu irin na Annabi Dawu, irin na Annabi Ayyub ne, ko kuma imani na ƙarya. To amma daga ƙarshe bayan jarabawar ta sauka, wanda duk ya yi haƙuri, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi ma masu haƙuri bushara. Muna da hadisi a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2021. Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2948. Haka ma Abu Dawud at-Tayalisi ya zo da shi a musnadinsa, hadisi na 508. Yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 795, wanda hadisi ne hasan, daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Musa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza mata waladul abdi, idan ɗan ɗan wani bawa ya mutu, kana da ɗa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe shi. Mun san irin soyayya da rahama wadda ke cikin haihuwa ko? To sai Allah ya baka ɗa, ana cikin haka kuma sai Allah ya karɓi ɗan. To a wannan lokacin qala Allahu li mala'ikatihi, Allah zai ce ma mala'ikun shi, aqabittum walada abdi, e kun karɓi rayuwar ɗan ɗan bawa na? Alhalin kasancewar shi ya hore su su ɗauka ko? Amma zai musu tambaya, tambaya wadda akwai hikima a cikinta. Fayyaquluna na'am, sai su ce eh lalle mun karɓi rayuwar ɗan ɗan bawanka ya Allah. Fayyaqulu aqabittum samarata fu'adihi, sai ce musu eh kun ɗauki jin daɗin rayuwar shi, ‘ya'yan itace na zuciyar shi, bi ma'ana jin daɗin rayuwar shi da kwanciyar hankalin shi kun ɗauke shi. Fa yaquluna na'am, sai su ce eh mun ɗauke shi ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa ma za qala abdi, to da kuka ɗauki ɗan ɗan shi me ya ce?
Ya riƙa faɗa, yana buge-buge, yana maganganu waɗanda ba su da amfani, ko ku a'a yana faɗin kalmomi ne masu kyau? To idan bawan Allah ne nagari, an ɗauki ɗanɗan shi, zuciyar shi ta cika da duhu, ta cika da tashin hankali, yana ji cewa an raba shi da abin da yake so. Ɗan da ya yi reno tun yana ƙarami har ya tashi ya kai wani Munzali, ga shi ya mutuwa ta ɗauke shi, an kai shi cikin kabari, an yi gina an rufe. Don haka me yake faɗi? Yana faɗin zantutuka na jahiliya ko kuma yana faɗin zantutuka na musulunci? Faya na, sai mala'iku su ce hamidaka, ai da ka ɗauki ran bawan shi gode maka ya Allah. Faɗi yake alhamdulillahi rabbil alamina, ai Allah ne ya bani ɗan kuma shi ya ɗauke ko? Wasarja'a, sa'an da yana istirja'i, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko? To istirja'i yake yi. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce mu mala'iku, tunda dai kun ga bawa na ya gode mini kuma ya yi istirja'i, to ubunu li abdi baitan fil janna, ku gina ga bawa na wani irin gida a cikin aljanna. Gida aka zo da shi na kira domin a nuna gida ne babba, gida ne mai girman sha'ani. Don haka ku gina mishi gida cikin aljanna. Wasan muhu baitul hamdi, sa'an nan ku sayya ma gidan suna gida na godiya. Don haka a bakin na gidan za a rubuta baitul hamdi, gida na godiya. Shine gidan da Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa kowane musulmi idan dai ɗa ne ya mutu, ya gode ma Allah, sa'an nan ya mayar da al'amari zuwa ga Allah. Kalmar da ke fita daga bakin shi ta kasance inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi haka Allah Maɗaukakin sarki zai aikata gare shi. Don haka a ƙarshen jarabawar masu haƙuri za su ci riba ko? Famar radiya falahu rida, wanda ya yadda yana da yadda ta Allah zai samu girmamawa da kuma gida wanda yake mai girman sha'ani a cikin aljanna gobe kiyama. Wanda kuma ya kushi, to kushi ya tabbata gare shi. Yana faɗi yanzu ɗanɗan nan guda da ke gare ni Allah ya karɓe shi, a'a da saki. Wannan ɗanɗan yanzu ina jin daɗin shi, ɗan yana min ladabi, yana min me, kuma Allah zo ya ɗauke shi. Kai ni fa ne limamin unguwarmu, ni fa ne ke aikata ayyuka na alkhairi na kaza, ga Alhaji wani can da ɗa 20, ga Alhaji wani can da ɗa kaza, ga malam wani can da ɗa kaza, amma kuma ‘'ya'yana Allah yake karɓewa. Sai ka duba ‘'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah yake aikata musu. Wallahi duka ‘'ya'yan Annabi takwas, ko da ya bar duniya guda ce ya bari, ko bayan wata 6 da wucewar shi ita ma ta wuce. Akwai wanda Allah ke so kamar Annabi Muhammad? Mu kalli lokacin wafatin ɗanɗan shi Ibrahim, ya Annabi ya aikata? Annabi ya ɗauki gawar Ibrahim ya rungume shi haka. Tun daga baya a haifi Ibrahim har faɗi ake mishi cewa ba ka da wani ɗa namiji magaji. Sai ga Mariya Alƙibtiya ta haifi ɗa, aka yi ma Annabi bushara da ɗa, Annabi ya ji daɗi matuƙa. Ɗan yana shekara guda da 'yan watanni, shekara 1 da 'yan watanni. Sai ga shi Annabi yana zaune tare da sahabbai, an faɗa mishi ga fa abin da ke faruwa. Annabi ya tashi da gaggawa ya je, ko da ya duba haka Ibrahim dai Allah ya karɓi abin shi. Ya rungumi Ibrahim ya ce, ya Ibrahim, mun yi baƙin ciki ga mutuwarka, rayuwarmu ta ɓaci ga mutuwanka, amma ko ba mu faɗin komai face abin da Allah ya yarda da shi. Kaga zai yi godiya ne ga Allah. Sa'annan ya istirja'i, musiba ta sauka zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya samu dukkanin wata rahama da lada wadda ke cikin wannan musibar ko? A daidai wannan lokacin ma an yi daidai da lokacin da rana ta kama wata, gari ya yi duhu. Don haka ma wasu suka riƙa canfa cewa Rana ta kama wata ne limauti Ibrahim. Annabi ya ce musu, a inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi. Rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah. Fala yanqasifani li mauti ahadin, ba su kisifewa da mutuwar kowa. Anas bin Malik yake ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san dalilin da yasa Allah ya karɓi Ibrahim tun yana haka? Ya ce Allah ya karɓe shi ne saboda idan Ibrahim ya rayu to zai kasance annabi. Ya ce gashi ko babu annabi bayana, don haka dole a karɓi shi tun yana ƙarami. Lau asha Ibrahimu lakana siddiqan nabiyya. Annabi ya ce da Ibrahim ya rayu da ya kasance siddiqi kuma annabi. Kuma gashi babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mun ji abin da ke faruwa idan Allah ya karɓi wanda kake so. Maimakin kai ta zantutuka ana kuka ana wayo mun shiga uku, mun bani, mun lalace. Maimakin kai haka, to wallahi abin da ya fi alkhairi gare ka shine ka ambata ka ce alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kada ka yi da'awa irin ta jahiliya, sa'an nan ka aikata aiki irin na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man darabal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'awatil jahiliya. Yace bai tare da mu man darabal hududa, wanda duk ya riƙa marin fuska saboda ai mai mutuwa, ya faɗi ya tashi yana wayo mun shiga uku, yana bugun fuskar shi, wa shaqqal juyuba, yana yayyaga aljifai, wa da'awa wa wada'a, yana kira bi da'awal jahiliya, idda kira irin na jahiliya. Kalmar wayyo da sauransu duka kalmomi ne na jahiliya. Mun bani mun lalace mun shiga uku, duka kalmomi ne na jahiliya. Waɗannan hawayen da kake fitarwa lokacin mutuwa, kana kuwa, kana harguwa, kana harshe, sukan kasance azaba ga mamaci. Amma idan ya kasance hawaye ne kawai ke zuba, babu wannan kuwan, babu irin wannan da'awa ta jahiliya, to wannan ba laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ce Allah ke sanyawa cikin zukatan bayin shi. An fahimci wannan? Waɗannan hawayen da suke zuba. Amma a yaga aljifai, wata tari ƙasa abu tana cire, tana ciran gashin kanta. Musamman wannan al'adar ta fi yawa cikin mata ko? Sun fi nuna rakin su a lokacin mutuwa. Ɗanta ya mutu, ko ubanta ya mutu, ko uwarta ta mutu, ko ƙaninta ya mutu, ko mijinta ya mutu, ko wani nata ya mutu, za a yi ta kuka ana harguwa. Wallahi wannan harguwar azaba ce ake ƙara ma wannan mamacin. Idan ko kana so kada ka samu irin wannan azabar in ai maka kuka, to kana da solution, shine kai wasici cewa idan na mutu kada wanda ya mini kuka. To ko da sun yi ba zai shafe ka ba. Amma idan ba kai wannan wasicin ba, ka mutu aka riƙa wayyo Allah, ana yayyaga aljifai, ana yaga sutura, ana bugun jiki, a tuma a faɗi ƙasa, ana da'awa irin ta jahiliya, to babu shakka wannan abin zai kasance azaba gare ka a gobe kiyama, kuma zai kasance azaba gare ka a cikin kabarinka. La haula wala quwwata illa billah. Don haka a duk lokacin da wata musiba ta same mu, waɗannan ayoyin sun karantar da mu abin da za mu riƙa faɗi ko? Za mu riƙa faɗi inna lillahi, lalle mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu zuwa gare shi ne za mu koma. Duka abin da za mu yi a duniya za mu yi shi mu gama, daga ƙarshe zuwa gare shi za mu koma. Ummu Salama, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wadda tana daga cikin ummuhatul mu'minin. Hadisi na 918 a Sahihu Muslim. Sunanu Abi Dawud hadisi na 3119. Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 977. Ibnu Majah a sunan nashi hadisi na 1447. Ibnu Hibban kuma ya zo da shi a sahih hadisi na 3005. Ummu Salma take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ma min muslimin tusibuhu musiba, babu wani musulmi wanda wata musiba take samuwa, fa yaqulu ma amarahu Allahu azza wa jalla, ya ambaci abin da Allah madaukakin sarki ya hore shi. Me Allah ya hore shi da cewa? Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya faɗi haka, sa'an nan ya ƙara da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya goya shi da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce ba wanda zai aikata haka illa ahlafa Allahu lahu khairan minha, face Allah ya maye mishi da abin da yake mafi alkhairi da bisa ga abin da ya rasa. Idan kika rasa ɗa, kika ambaci haka, wallahi Allah zai baki wani ɗa wanda ya fi wancan zama alkhairi. Idan kika rasa miji, kika ambaci wannan addu'ar, Allah zai baki mijin da ya fi wancan zama alkhairi. Duk abin da ka rasa a duniya, in mulki ne ka rasa, in wani abu ne ka rasa, in wata dukiya, in wani kasuwanci, duk abin da ka rasa ka karanta wannan addu'ar, to ka shaida cewa Allah zai maye maka, zai baka abin da ya fi alkhairi bisa ga abin da ka rasa. Kala ta ce, to falan ma tawaffa Abu Salama, lokacin da mijina Abu Salama ya wafati, a wannan lokacin tana dubi anya za ta iya samun miji kamar Abu Salama, domin fa Abu Salama mutumin kirki ne, ko babban mutum ne daga cikin manyan mutane. Sunan shi Abdullahi ibn Abdullah bin Asad. Sa'an nan ɗan uwan manzon Allah ne ta fuska biyu. Huwa akhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min rida'a. Ɗan uwan manzon Allah ne na shayarwa, sun sha nono ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ɗaya ta yayi su. An fahimci wannan? Mace ɗaya ta shayar da su nono, afwan. Mace ɗaya ta shayar da su nono. Kun ji na farko. Sannan na biyu, tauba sha annabi ne, Ibnu ammatihi. Tauba sha annabi ne. Wace ce mahaifiyar shi? Mahaifiyar shi ita ce Barratu bintu Abdul Muttalibi. Barratu diyar Abdul Muttalib, wanda shi mahaifiyar annabi sunan shi Abdullahi bin Abdul Muttalibi. Don haka ɗan ɗan gwaggon manzon Allah ne. Kun ga yana da yan uwantaka da manzon Allah, yan uwantaka ta shayarwa ko? Sa'an nan ga yan uwantaka ta nasaba ta kasancewa ta ɗan ɗan gwaggon manzon Allah, taubashin manzon Allah. Sannan yana cikin asabiqun al-awwalin, wa huwa min as-sabiqin al-awwalina min al-muhajirin. As-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin yana daga cikin su. Sannan hajara ila al-Habasha, yana cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha lokacin da zaluncin mutanen Makka yayi nauyi. Annabi ya ce masahabban shi, ku je zuwa ƙasar Habasha, domin a ƙasar Habasha akwai wani basaraki wanda la yuzlamu ahadun indahu, ba a zaluntar kowa a gure shi. Yace ilhaqu bi biladihi, ku je garuruwan shi ku zauna har Allah madaukakin sarki ya yi muku buɗi game da al'amarin mutanen Makka, har Allah ya hukunci game da wannan. Bayan annabi ya yi wannan horon, huwa awwalu man hajara ila al-Habasha, shine mutum na farko da ya fara hijirar. Don haka cikin musulmi wanda ya fara taka kafar shi zuwa Habasha shine Abu Salama, Abdullahi bin Abdullahi bin Asad, shine mutum na farko da ya fara hijira. Mu dubi hijira tsakanin Makka zuwa Ethiopia, wallahi ba ƙaramin tafiya ba ce. Idan za ka yi tafiya ta ƙafa, za ka yi tafiya kilomita 4,620, kilomita dubu huɗu da ɗari nawa da ɗari shida da ishirin. Daga nan zuwa Legas bai kai kilomita 1,000 ba, kilomita 913 ne, kilomita 913. Idan kana son ya kai kilomita 1,000, akwai hanyar da za ka ɗauka wadda zai tashi kilomita 1,000 da ƙwara ɗaya. Don haka ya fi lunka da nan zuwa Legas sau huɗu.
To maimakon mu ɗauka da nan zuwa Lagos ma, mu ɗauka tafiya daga Sokoto zuwa Makka, shin menene tsawonta? Daga Sokoto zuwa Makka tafiyar kilomita 7,000 ne da 323. Don haka idan aka ce ka tashi daga Makka zuwa Ethiopia inda suka ji, zai fi sauƙi gare ka ka tashi daga nan ka yi tafiya sai ka kusanci Makka. Ya kasance abin da ke tsakaninka da Makka bai kai kilomita 3,000 ba. Mu dubi wannan mu gani. Masu zuwa ɗaukar mota nan zuwa Kwatano kilomita 806 ne. Akwai hanyar da ake sarewa ta daji a bi. Don haka zai kai ka je Kwatano har sau 5. Ba guzuri, sa'ana hanya ba kyau, babu titi, ba mota ba ce, bai da raƙumi, bai da jaki, ƙasa yake tafiya. Ga tsananin zafin rana, sa'an nan ga hamada. Yashi ne idan ka jefa ƙafarka sai ya haɗa rabin ƙorinka, ƙwabrinka sai rabi sun shige, ga zafi, haka ake tafiya. Sa'an nan ga miyagun dabbobi na hamada. Wanda bai sa abin da ake kira tafiya cikin hamada ba zai ɗauki abin da sauƙi, amma wallahi abu ne mai wahala. Sa'an nan kafin ka wuce rukuni na Makka kuma sai ka tafiya bisa duwar wasu, ka hau wannan dutsen ka sauka, ga kura na yawo, ga manya-manyan macizai suna yawo. Haka suka taka fa sahabban nan. Aka shiga cikin jirgin ruwa bayan an kai tekun Maliya, sa'an aka tsallaka, a shiga nan a fita nan, har aka sauka cikin Ethiopia. Ethiopiyar ma ya an sauke ka gabanin ka kai Abyssinia, inda nan ne Najashin yake, tafiya ce wadda take mai matukan nisa tsakanin inda za a sauke ka. Wallahi gwamma ka tafi da nan zuwa Lagos ka koma, ka sake koma Lagos ka sake komawa, da a sauke ka cikin jirgin ruwa ka isa zuwa ga Abyssinia. To tafiya ce mai matuƙar nisa. To yana daga cikin waɗanda suka yi hijiran, shi ma ya fara. Sa'an nan ya komo garin Makka, domin suna can aka yada musu ƙarerayi, aka ce musu ai an yi mutanen Makka sun ce kowa ya dawo gida, daga yau ba za su sake cutar da musulmi ba. Suka dawo. Bayan sun dawo suka tarar da ƙarya ne, suka sake kuma komawa. Sa'an yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Manzon Allah ya ce la yadkhulun nara man shahida Badran, ko bai shiga wuta duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Bayan an dawo yaƙin Badar da 'yan watanni, Allah Maɗaukakin sarki ya mici cikawa. Don haka ba da shi aka yi yaƙin Uhud ba. Sannan yana da 'ya'ya waɗanda 'ya'yan su ma sahabbai ne. Akwai Umar bin Abi Salama, akwai Zainab bin Abi Salama da sauransu. 'Ya'yan shi su ma sahabbai ne. So ta ga ta rasa irin wannan gwarzon namiji a wajen yaƙi, su ne kan gaba. In annabi ya ba da horo, yana cikin na farko da suke zartar da horon, komai wahalar shi. An ce a ce Habasha, kowa na kallon irin tafiyar da ke ga Habasha, da irin nisan da ke ga garin, da irin guzurin da ya kamata. Ce wallahi shi bai da buƙatar shirya komai. Annabi na rufe baki ya kama hanya har ya isa Habashan. Don haka mai irin wannan mijin abu na mai sauƙi. Ta ce na shiga kokonto, anya zan iya mai irin wannan mijin? Ta je ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sake bata wannan addu'a, ya ce ta karanta ta. Kala ta ce falan ma tawaffa Abu Salama, lokacin da Abu Salama ya yi wafati, qultu kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata na karanta wannan addu'ar kamar yadda annabi ya hore ni. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce wallahi Na karanta wannan addu'a, fa akhlafa Allahu li khairan minhu. Da tunanin ta kai wai wane ne Allah zai kawo mata wanda yake mafi alkhairi bisa ga Abu Salama. A wani hadisi da ifi sai aka ce Abubakar sai ya zo neman ta, ta ce a ba za ta yi ba. Umar ya zo neman ta, ta ce ba za ta yi ba. Ana haka sai ga manzon Allah shi ko ya zo. To a ingantaccen hadisai ga baki ɗaya abin da aka ambata shine ta karanta wannan addu'ar, tunani take o wane ɗa namiji ne wanda mace ta durƙusa ta haifa wanda yake khairun min Abi Salama. Tunani take wane ne mafi alkhairi bisa ga Abu Salama. Wallahi ana haka sai aka ce mata ana mata sallama, sai ta fito. Tana fitowa ta duba wane ne ke mata sallama, fa iza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi kicibis ya kasance manzon Allah ne. Ya Rasulullahi, ka zo wuri na, aida ka aika na zo. Ya ce a ya zo da wata magana ce muhimmiya. Ya Rasulullahi, wace magana ce kuma? Ya ce a na zo ne batun aurenki, idan kin aminta to ni manzon Allah zan aure ki. Ta ce sai gashi Allah ya maye mini da miji wanda yake khairun minhu, mafi alkhairi bisa ga Abu Salma. Wane ne mafi alkhairi bisa ga Abu Salma? Ta ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maye mata da manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Da yake sha'anin mata kun san yadda yake ko? Wallahi da manzon Allah ya zo mata ma sai ta dan ja kilas. Ya Rasulullahi, fato fani ina da dokoki, idan za ka iya aure na da waɗannan dokokin ba matsala. Manzon Allah ya ce ke faɗi dokokin mu ji. Ta ce yana da tsananin kishi ya Rasulullahi, kuma ya Rasulullahi ni ina da matsala kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya ce in gefen sadaki na zan yanka miki sadaki kaza, in gefen kaza ne zai miki kaza, batun kishin ki kuma zan roƙa miki Allah ya sassafta miki kishin, don haka ki yadda ki aure ni. Ku duba inda jan kilas ake wa manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka sha'anin mata wallahi ba ƙarami ba ne. Sai ka zo kana ta faɗa, ai mace ta yi min kaza, mace ta yi min kaza, mace ta yi min kaza ko? So ga manzon Allah nan, dubi abin da yake faruwa gare shi. Don haka al'amarin mata sai an sa haƙuri. To bisa ga wannan dole ne musulmi ya samu jarabawa. Sannan maganin jarabawa ko wace iri ce shine mi? Shine haƙuri ko? Wa bashir sabirina, ka yi ma masu haƙuri bushara. Su wane ne masu haƙuri? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu faɗin haka su sun samu riba. Kuma Allah ya sake siffanta sai ce ula'ika, su waɗannan da suke masu haƙuri, alaihim salawatun min rabbihim, suna da salawatun min rabbihim. Malamai suka ce menene salawatun min rabbihim? Bangaren malamai suka ce abuhu shine rangwamen Ubangiji, wa rahmatuhu da rahamashi, wa barakatuhu da albarkashi, wa tashrifuhu da girmamawa shi iyahu fi duniya wal akhirah. Allah zai aikata musu haka a duniya da lahira. A Sheikh Usaimin a tafsirus Samin ya ce malamai su yi saɓani menene wannan rahamar da ake magana, menene salawat da ake magana, tunda an ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim ko suna da salati mai yawa daga ubangijinsu. Shi me ake nufi da wannan? Ya kawo zance ce wa asahul aqwali fiha, mafi ingancin zantutuka a ciki, zance mafi inganci, ya ce annal murada biha, abin da ake nufi da as-salawat ɗinnan, ya ce as-sana'u alaihim, yabo gare su, fil mala'il a'ala, a cikin jama'a mafi ɗaukaka. Akwai mala'ikun Allah, akwai karubiyuna hamalatul arsh, wanda ɗaya daga cikinsu tsuntsuna tashi daga fiffiken shi gaba ne ya kai ga kunnen shi yana fira na shekara 700 ko?
Annabi ya ce an ban dama in ba da labari game da shi. Haka ma Ubangiji na da wani zakara wanda Annabi ya ce an ba shi dama ya ba da labari gare shi. Ƙafafuwan zakaran sun tokare cikin ƙasa ta bakwai, sa'an nan kan zakaran ya wuce sama ta bakwai, ya tokare ƙarƙashin al'arshin Allah. To Allah na da almala, jama'a al'a'ala waɗanda suke mafi ɗaukaka. To Allah zai yabe su ya ce, lokacin da na tashi halittarsu, kuna tunawa ku mala'iku, ai cewa kuka yi a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ai musu kuka yi, kuka ce inda ma ba a halicce su ba, ba a halicce 'yan adam ba, an bar ku ku bauta ma Allah. Yace to gashi bawa na, na jarabce shi yayi hankuri. Yace to ana nufin almurada biha as-sana'u alaihim fil mala'il a'la. Yace wal ma'ana, abin da ake nufi, annallaha yusni alaihim, Allah zai yi yabo gare su, fil mala'il a'la, a cikin jama'a mafi ɗaukaka. Raf'an li zikrihim, yana mai ɗaukakawa ga ambatonsu, Allah yana kambama ambatonsu, wa ila'an li sha'anihim, sa'an yana ɗaukakawa, yana girmamawa, yana kambamawa ga sha'aninsu, yana nuna wa mala'iku to ku duba ku gabawa na irin abin da ya mini. Don haka Allah ma alfahari zai riƙa yi da su ko? To wannan alfaharin da Allah zai yi ma mala'iku da su shine salawatun min rabbihim wa rahama. Kuma haka al'amarin haƙuri yake, babu bawan da zai yi haƙuri wallahi sai ya samu babban rabo. Duk abin da aka bai wa ɗan adam, Annabi ya ce ba a taɓa ba ɗan adam wata baiwa da ta kai haƙuri ba. Mu waiwaya zuwa ga sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Mus'ab bin Umair, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da hadisi a littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2477, hadisi na 2478, daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ali ke ba da labari, ya ce wata rana na zo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faɗala a alaina Mus'ab ibn Umair, sai ga Mus'ab ɗan Umair ya hudo muna. Ya ce da ya kasance a garin Makka yana cikin mutane waɗanda sun fi kowa ni'ima, yana cikin ni'ima da baiwa da jin daɗi makura a garin Makka. Amma daga baya sai ya musulunta. Da ya musulunta, farkon al'amari sai ya ɓoye imanin shi, daga baya bayanar da imanin shi, aka cutar da shi cutarwa wadda take mai yawa. Don haka yanzu gashi a garin Madina yana sanye da tufafi waɗanda suke sun yayyage, waɗanda an yi su ne da fata ta dabba fa, tufafi marasa kyawu, waɗanda wani sahabi ke ba da labari ya ce wallahi inda ka gane mu tare da Annabi da ka ga abin ban mamaki, musamman muna tare da Annabi muna tafi a muna ruwa. Ya ce da nesa in ka ji ƙamshi za ka ce tumaki ne ke tafiya, saboda warin tumaki ma suke yi. Amma fa suna nan tsaye wajen tabbatar da addinin Allah. Ni'ima ta duniya ba su san komai a cikinta ba. Annabi ya ɗaga kai ya dubi Mus'ab bin Umair, ya tuna da irin ni'imar da yake ciki. Annabi ya sunkuya kai, fazarafat ainahu, sai ga idanuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Wallahi Annabi kuka yake yi da ya kalli irin jarabawa wadda Allah maɗaukakin sarki ya jefa wa Mus'ab bin Umair. Amma Mus'ab ya daure ma wannan jarabawan, ya ci gaba da musuluncin shi har aka zo wajen yaƙin Uhud. Manzo Allah ya ɗauki tuta ɗaya daga cikin tutoci na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah aka miƙa ma Mus'ab. Don haka yana sahun gaba riƙe da tuta. Tafe ake, tafe ake, ana ta yaƙi. Ana cikin yaƙin fa wani kafuri ya hango Mus'ab.
Yana isowa inda Mus'ab, shi kafirin nan ba abin da bai so irin kalmar la ilaha illallah. Da haka sai ya sa takobi ya sare hannun Mus'ab ɗaya, hannun da yake riƙe da tutar. Tutar ta sunkuya haka ta faɗi. Mus'ab ya ga ya bar tuta ta la ilaha illallah ta faɗi, sai caɓe ta da hannu ɗaya. Tana riƙe ga hannun dama, an datsa hannun dama, jini na ta fita, sai caɓe ta da hannun hagu. Da ya caɓe ta, me yake karantawa? Abin da yake karantawa a wannan lokacin, wa ma Muhammadu illa rasulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
A daidai wannan lokaci ana can ana ta yada cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka an zo an datse hannun Mus'ab. Mus'ab abin da yake faɗi, wa ma Muhammadu, annabi Muhammad bai zo ba, bai zamo ba illa rasulun face manzo. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya yi rayuwa ya wuce, Annabi Ibrahim ya yi rayuwa ya wuce, annabi Isa, haka nan manzanni sun shuɗe gabani ne. Afa in mata, shin yanzu in an ce annabi Muhammad ya mutu, aw qutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtum, za ku juya ala aqabikum, akan digaduganku ku koma ga kafirci. Kamar yana faɗin wallahi ko an kashe annabi Muhammad, Mus'ab ba zai saki tutar la ilaha illallah ba. Yana nan riƙe da wannan tutar musulunci kuma yanzu ya fara. An datse hannun dama, wa akhadha liwa'a bil yusra, sai ya riƙe tutar da hannun shi na hagu. Wannan mutumin dai bai ƙyale Mus'ab ba, ya sa takobi ya sare hannun Mus'ab ɗaya. Da ya sare hannun Mus'ab, Mus'ab ya ga tutar za ta faɗuwa, sai Mus'ab ya sa ta nan tsakankanin hamutan shi ya riƙe ta, ya hana wannan tutar ta faɗi. Abin da yake karantawa dai, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, har zuwa ƙarshen ayar. Abin da yake karatu kenan. Shi wallahi ko an kashe annabi Muhammad a cikin wannan yaƙin, wallahi musulunci yanzu ya fara. Bai damu da abin da aka aikata mishi ba. Ka duba ka ganka babu hannu ɗaya, ka duba wannan hannun babu shi, baka damu da duniyarka ba. Shi abin da yake tunani shine abin da yake gurin Allah. Wannan mutumin ya ɗauki takobi, ya ɗauki mashi, ya ga Mus'ab ya ƙi yadda wannan tutan, sai ya soka mashin ga cikin Mus'ab. Mus'ab ya faɗi, tuta ta sunkuya ta je ta faɗi. Allah ya aiko wani mala'iki ya ce ka je ka shiga suran Mus'ab, ka taɓe wannan tutan, ka ɗauke ta, kada ka bari tutan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta kai ga ƙasa. Wannan mala'ikin ya ɗauki tutar, yana riƙe da tutar. An ci gaba da yaƙi. Faja Allah Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu lahu, sai manzon Allah ya riƙa ce mishi, taqaddam ya Mus'ab, ka yo gaba, shigo gaba, matso nan, yo gaba ya kai Mus'ab. Mala'ikin nan ya ga manzon Allah bai gane ko ne na ba. Faltafata ilaihi malik, sai wannan mala'ikin ya waiwayo ya juyo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, ya ce ya rasulullahi, ya ce lastu bi Mus'ab, ai ni ba Mus'ab ba ne. Yana faɗa ma annabi haka. Fa'arifa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu malakun uyyida bihi. Annabi ya gano cewa wallahi wannan wani mala'iki ne wa Allah ya aiko ya ƙarfafa shi da shi. Wallahi sahabbai sun ci a rayuwar Mus'ab ana ganin shi saboda talauci da yunwa, salinta fata shi ke yi kamar salintan maciji. Salinta fata shi ke yi kamar salintan maciji saboda tsananin talauci. Wanda ya wayi gari cikin ni'ima, yau ya wayi gari cikin irin wannan talaucin.
Ubaid bin Umair ya ce lamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Uhudin, lokacin da manzon Allah ya jiyo daga yaƙin Uhud, ana ɗauka gawawwaki, a ɗauki waccan gawar, marra ala Mus'ab bin Umair, manzon Allah ya shuɗe ga Mus'ab ɗan Umair, maqtula ala tariqihi, gashi an kashe shi yana akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na ganin gawar Mus'ab, faqara'a, sai manzon Allah ya karanta wannan ayar, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wallahi daga cikin mu'minai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan mishi. Wa minhum, daga cikinsu man qada nahaba, akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi sai ya sa shi aljanna. Wanda wannan Mus'ab yana cikin waɗanda sun aikata aikin da Allah ya yi rantsuwa kuma ya ɗauki alƙawalin wallahi sai ya sa su aljanna. Don haka mai son ya ga ɗan aljanna to ya dubi zuwa ga Mus'ab. Don haka ina haƙurin Mus'ab ya ƙare da Mus'ab, kun ga ya ƙare da shi zuwa aljanna ko? Don haka wanda duk ya yi haƙuri da jarabawoyi na Allah, wallahi ba zai taɓi ba. Ƙarshen haƙurin nan ya kai shi zuwa ga aljanna, wadda ita ce abin nema ga kowane irin musulmi. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne waɗanda ake shiryarwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Da yarda Allah a nan za mu takaita tafsirinmu na yau, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Za mu tashi aya ta 158 ko inna safa wal marwata min sha'airillah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da yin amfani da abin da muka karanta daidai, wanda muka karanta kuma a kan kuskure ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna, ya kuma ganar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadodinmu na wannan azumin da dai sauran ibadodinmu baki ɗaya, ya sa su kasance dalilin shiganmu aljanna. Allah ya gafarta muna, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa in mutuwa mu ta zo mu cika da imani, ya sa in mutuwa mu ta zo mu cika da imani. Wannan mummunar annoba ko kuma waba'i wanda ya fuskanci duniya na coronavirus da ire-iren shi, ina roƙon Allah ya tsare mu daga gare shi, Allah ya muna shinge daga gare shi, Allah ya muna shinge daga gare shi, Allah ya tsare mu daga gare shi, Allah ya muna maganin shi, Allah ya muna maganin shi. Ina roƙon Allah ya taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke bisa doron ƙasa. Sa'annan ya hure wutar kafirci duk inda take a doron ƙasa. Waɗanda suke taimakon kafirci kuma ya shiryar da su, in ba su da rabon shirya kuma ya muna maganin su. Mara lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan mu Allah ya ƙara musu lafiya, yaran mu waɗanda ba su da tarbiyya Allah ya shirya muna da su, Allah ya ɗora su akan tarbiyya, Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara, Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara, Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara, Allah ya ɗora mu akan su, Allah ya sallada mu akan su, Allah ya sallada mu akan su. Allah ya muna cikawa ta ƙwarai, Allah ya muna cikawa ta ƙwarai, ya gafarta muna, ya sa mutuwa ita ce alkhairi gare mu, ya sa aljanna firdaus ita ce makoman mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.